So Alhaji Nasiru, ina so zan yi magana akan tallafin da za a ba talakawan Najeriya na rage raɗaɗin cire tallafin mai. Ina roƙo Alhaji Nasiru, wannan maganan daga ka buɗe WhatsApp ɗinka ka ji ta. Nasiru, Allah ka ɗora ta akan network duniya ta ji. Muna roƙon Allah ya shiryar mana da shugabanninmu, ya ba su ikon mana daidai. Amma maganan wai za a ba da kuɗi a mutum miliyan 12 naira 8,000 8,000 a wata, wannan barna ne, asara ne. Mutum miliyan nawa suke bukata a taimake su a Najeriya? Mu talaka da muke bukatar taimako a Najeriya a yanzu haka mun fi miliyan 160. To don ka ba mutum miliyan 12 naira 8,000 8,000, me kai? Ba abun da ka yi, asara kawai aka yi na kuɗi. Saboda haka shawaran da muke so in ba wa gwamnatin Najeriya, lalle lalle su bar maganan ba da wannan kuɗi a mutane. A je a sai buses da wannan kuɗin gaba ɗayansu, kuma a sai buses ɗin ma ba ta kwangila ba. Kamfanin Toyota a yi magana da su, ku je ku kawo mana Hummer 5 na biliyan 500. Biliyan 500 Hummer 5 ɗin nan ba mu ƙaramin motoci za a kawo ba. A zo a yi na gaskiya na jihohi, a bawa motocin nan a jihohi, kowane jiha yawan mutanenta, yawan motocin da za ta samu. A ba gwamnoni kuma doka cewa to motocin nan kyauta ne don mu sauƙaƙewa talaka halin da yake ciki. Ko kuma idan ana biyan Abuja naira 5,000 daga Gombe misali, tun da ni a ɗan Gombe ne, a gwamna ka ɗauki rabin kuɗin, kai kuma ka a dinga biyan naira 2,500, 2,500, don a riƙe direban, a riƙe motan. Ba wai don riba muka ba da wannan motocin ba. Wannan sai ya taimaki mutum miliyan 100 da wani abu wanda za su samu sauƙi. So kaga sai consumer ɗin man, wato bukatan man sai ya ragu, mutane su dawo ga motoci sababbi a tasha, za mu je mu tafi Kano, za mu je mu tafi Gombe, mutum sai ya fake motarsa. Kaga at least gidan man ma za a samu raguwan masu bukatan man. Dole su kuma masu mai suna son kasuwa, kasuwa ya ragu, za su rage kuɗin mai. Kaga ƙasa sai ta dawo normal. Amma a cewar za a raba kuɗi, wannan kan duka ɓarnan kuɗi ne kawai, ba abun da zai canja. So don Allah Nasiru, ku faɗa wa shugabanni, akwai mutane masu lissafi, masu sanin ya kamata, a dinga shauraron maganganunsu, kar a yi abu haka kawai. Saboda haka yanzu haka a halin da ƙasar nan take ciki, ana sai da buhun masara naira 40,000 da wani abu. A yanzu talaka bayi da naira 10, bayi da sana'an da zai yi, bayi da abun da zai yi. Wallahi wallahi idan ba a yi hankali ba, za a jawo wa mutane kowa ya shiga hanya marar kyau. Don me? Turan ta kai bango. Amma idan aka ɗauki irin wannan matakai, a ware kuma wasu miliyan 100, biliyan 500, a zo a ce za a rage subsidy, abin ɗin wahalan maganan taki, maganan kayan noma, a rage masa ƙarfi. A'a, za a ba wa manoma bashi na gaskiya, a samu manoma na gaskiya, a tafi can ƙauyuka wajen jaurabai jaurabai, a naɗa kwamiti wanda za su je su samu digatai, a yi abu can ƙasa, ba wai a zo a yi shi a cikin birane ba. A zo wai sai kana da BVN, a'a sai kana da account. To yanzu idan za mu yi magana a Najeriya, wanda suke shan wahala, waye ma yake zuwa banki, waye ya san account? Amma an san kowane gari tana da jauro, tana da liman. Wannan abubuwa, don Allah Nasiru, ina roƙonka ka sake wannan maganan. Kuma ina so ma ka faɗa wa shi ɗan majalisarmu, tunda jajirtacce ne, Usman Bello Kumo, lalle lalle ni Jauro Hammadu Sale ina roƙonsa da ya faɗi wannan maganan a gaban majalisa cewa lalle talaka baya buƙatar wannan kuɗi yanzu wai za a bashi naira 8,000. A'a, a sai motoci buses, duk yawan kuɗin a sai motoci masu sababbi Toyota masu ƙarfi wanda za a zo a kasa su. Idan Aka sayi wannan motoci, na tabbatar babu jihar da ba za ta samu mota 20 ba, babu ita. Wata jiha ma za ta iya samun mota 40, wata za ta samu mota 30. So idan aka baza su a ƙasa, wallahi za ka ga wannan fitintinu na tsadan man ma zai ragu, domin wani zai zo zai tafi Abuja ko zai tafi kan zai ajiye motar sai shiga sabuwar mota mai AC, gashi an rage kuɗinta daga 5,000 misali zuwa 2,500 ko daga 10,000 zuwa 5,000. Ka gani? So wannan shine ya kamata. Amma shugabannin mu muna musu fatan alheri, kuma muna roƙon Allah, tun da gashi ma muna ƙasa mai tsarki. Yanzu haka ina Makkatul Mukarrama. Wannan magana da nake yi, Nasiru, ina roƙonka don Allah ka sake ta, ka kai ta mutane su ji, domin shugabannin mu su dawo. Wannan kuɗin kar a ce za a raba su a ba mutane. A yi wannan abun da kuma an gama, sai kuma a yi maganan bashi na manoma. Bayan an gama, abincin da yake rufe yanzu na gwamnati a sake shi. Idan aka sake shi, abinci zai sauƙi da yardan Allah, za a samu relief. To wannan shine shawarata, kuma ina muku fatan alheri, ina fatan wa Najeriya fatan alheri. Allah Ubangiji ya shirya mana da shugabanninmu, ya ba su ikon mana daidai. Mu kuma talakawansu, Allah ya ba mu ikon yin abun da ya kamata, mu musu addu'o'i. Allah ya kame hannayensu, ya sa su yi daidai. Allah ya ba su ikon mana daidai. Allah ya haɗa su da abokanan arziki, ba ɓarayi masu son kansu da iyalansu ba, musamman a ministoci da kwamishinoni da duk za su naɗa. Allah ya haɗa su da mutanen kirki, masu kishin ƙasa, masu kishin kansu, masu kishin talakawa, ba masu son kansu kaɗai ba. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana ɗaukaka, musamman shugabanmu na Gombe. Allah Ubangiji ya kiyaye mana shi, ya tsare mana shi, ya ba shi ikon yin daidai. Ga shi ma irin abubuwan da yake na alheri, Allah ya ba shi ikon ƙarisa su na sadar da ƙauyuka da hanyoyi irin yanzu wanda yake a ƙauyukan mun nan. Allah ya saka da alheri, Allah ya riƙe hannayensu su mana daidai. Mu kuma shugaban talakawa, Allah ya ba mu ikon musu addu'o'i, Allah kuma ya karɓi addu'o'i. Na gode, naka ne Jauro Hammadu Sale daga Makkatul Mukarrama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.